Sunana Bello Kano, a cryptocurrency entrepreneur and investor. Wannan faɗakarwa ne ga al'umma bisa sababbin program da suke shigowa da ake kiransu Ponzi scheme ko kuma multilevel marketing ko kuma pyramid scheme. Wannan pyramid scheme ɗin ba wani abu ba ne, wani abu ne da aka ƙirƙiro shi domin a yi redistributing kuɗi from newer investors to old investors. Wato waɗanda suke ciki tintini sun shigar da kuɗinsu, idan har suna so su ci riba, sai sun kawo wani sun shigo ƙarƙashinsu, sannan za su ci riba wannan al'amari. In reality, babu wani kasuwanci da ake yi na siye da sayarwa. Kawai dai ana ƙoƙari ne a nuna maka an maka daɗin baki, ka shigo da kuɗinka, za a maka alkawarin cewa za ka samu riba sama da kashi 30 duk wata. Bincike ya nuna, where is that money coming from? A ina ake samun wannan kuɗin? Ana samun wannan kuɗin ne ta sababbin mutane da suka shiga cikin wannan al'amarin. Investment ɗinsu shi ake ƙara rarraba wa mutane. Da zarar an daina samun mutane suna shiga cikin wannan business ɗin, the whole business will collapse. Especially, I will give you an example: akwai MMM, akwai Swiss Golden, akwai Premier, akwai Dubai Gold Souk. A yanzu wanda yake reigning, babu wanda ma aka fi raina wa al'umma hankali, ake manipulating ɗin kwakwalwarsu, because it's a system to manipulate the desire of people of becoming rich, or that is just how it works, cewa a yi amfani da rashin iliminsu da kuma wani bukata da suke da shi na son su kuɗi dare ɗaya, sai a bugo muku wani abu a ce wani zai turo account ɗinsa, ka sa masa kuɗi a ciki, shi kuma ya saka maka lambobi, lambobin da a yanzu idan system ɗin ya collapsing, kayan asara, babu yadda za a yi ka je ka fito da shi. Amma yanzu da ake yi, ake faɗa cewa al'amarin nan baya da kyau, baya da kyau, za ka iya asarar duk wani kuɗi da ka saka a ciki. Mutane suna jin tsoro, suna ganin cewa wannan kawai kokari yake bagarar da mutane, ai ga wane yayi ya samu kuɗi. Wanan nan da ya samu kuɗi is an early investor, ana biyan shi ne da kuɗin ku da kai ka shiga. Saboda haka yanzu abin ya zama ruwan dare, mata, yara, makarantu, asibitoci, kasuwanni. Ba abin da matasa suke a yanzu sai dai su dinga yi maka tallan cewa ka zo ka shiga cikin Dubai Gold Souk. Ba gold ake siya ba, ba gold ake siyarwa ba, lambobi ake siya, lambobi ake siyarwa. Kuma lambobin nan wani ne ya zauna a kwamfuta ya kirkire su, ya ce maka ka siya ka siyar. Ba, and in fact it has no use case. We know about cryptocurrency and its application. There is no usability akan Dubai Gold Souk. You cannot, ba za ka iya ɗaukan shi ka kai shi wata ƙasa ka je ka siyar ba. It has no value. But now they are just doing it to take away your money. Kan kuɗin da kai kokari ko kika yi kokari kika je kika samu. Kar ki ga wani ya zo, wanda ya miki talla ko wanda ya maka talla ya je ya samu riba. Da kuɗin da ka shiga da shi ake biyan ka. Kuma zan gaya muku wani abu, wannan business ɗin baya taɓa wuce shekara ɗaya. Wanda ya daɗe a tarihin duniya shine wanda ya shekara 2, wanda ake kiran shi a Rasha aka taɓa yin irinsa. Ƙasashen da talauci ya yi yawa, aka samu matsin tattalin arziki, su suke faɗawa cikin irin wannan al'amarin. A yanzu talauci ya wa arewacin Najeriya katutu, kuma kowa yana da buƙatar ya kuɗin nan. Shi yasa ake yin amfani da wannan buƙatar da kake da ita a yi maka manipulating, a shigo maka da wani sabon al'amari da baka san shi ba. Wannan kira ne ga ku al'umma cewa ku daina shiga irin waɗannan business ɗin, ku daina tallan abin da ba ku san shi ba, ku yi bincike tukunna sosai ka gani. Idan business ɗin nan ya collapsing, babu wanda za ka kai ƙara, babu kotun da za ta saurare ka, saboda amma constitution ɗin Najeriya ba a yi maganan Ponzi scheme ba. Kuma a ciki, a terms and conditions ɗin da mutane yanzu ba sa karantawa, a can ƙasa zaka ji sun ce, "It's a risky business, you can lose all your money." Amma duk wanda ya zo ya maka talla ba zai taɓa gaya ma ruguje wannan al'amari ba. Saboda haka ku guda, akwai masu kyau, amma they are not Ponzi scheme. Ina kira ga al'umma cewa ku yi bincike kafin ku yi shiga cikin irin waɗannan program ɗin. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora. Assalamu.